أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi al'ummar musulmai na faɗin duniya baki ɗaya fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, da mu da ku Allah shirye da mu, ya shirye da matasan mu baki ɗaya daga wannan mummunar ɗabi'a ta wato masturbation, ko mu ce zinar hannu, ko nikahil yadi, ko kuma istimna'i a Hausance. Yan uwa masu albarka, za mu tashi gaba ta huɗu, wato ta'addudu talaqu, yawan yawan sakin da ake samu a tsakanin ma'aurata, wa zawaji da auren, wal fawaid, da kuma yaɗa alfashin da ke faruwa yanzu. Zaujatul mumarasatu adatu sirriya, wato matar da take yin istimna'i, qalla tasilun lin nafsi mustawal igraqi wal athari alladhi alaihi nisa'ul khida. Wato mata take aikata istimna'i, hakika ba ta shiryar da wato kwakwalwarta ko jikinta wajen wani mataki wanda za ta iya hawa da kuma wani gurbi da za ta iya samun kanta a dangane cewa eh, cikakkiyar mace ce kamar yadda sauran mata waɗanda ba su da wannan matsala. Wa tarwiji fi aflam, wato ta fi karkata abin da ya shafi wato kallace-kallacen videos ɗin batsa, wa hatta wa in kana ladaiha min muqawwamat jamal afifa wal bari'a, ko da a ce ya zama da cewa ga ta da komai da kuma ba abin ta rasa, amma kuma ta rasa wannan budurcin nata. Wa zalika fi nazarin mudmin khiyali awham, ko da tana nazari ya za a yi ta yi abin da za ta motsa sha'awarta ta je ta aikata wannan istimna'i. Walan tabluga fi darajati iqana ila darajati ulaika allati, ba za ta kai matuƙa ko ƙololuwa ko wannan matsayin wannan sauran 'yan uwa mata wanda ba san ma me istimna'in ba, ballantana su aikata shi. Taste ɗinta, ɗanɗanonta, duk wani abu da wata mata take da shi, ita nata ya riga ya kauce. Domin 'yan uwa masu albarka, mata suna da hanyoyi da yawa wanda suke aikata wannan istimna'in. Insha Allahu ƙarshen wannan bidiyon zan ɗan yi bayani a taƙaice. Na'am. Yash'urna fi alamin khiyal wardi za'if allati itada an yasil nisha wal istimta'i kamil ma'ahu, wa lidhalika wa bina'u ala ma taqaddama fa huwa qad tafshilu fi wusulin ila nafs al istimta'i ma'a zawjatihi. Wato duk matar take aikata istimna'i har ta saba ya riga ya zama kuruna a jikinta, wato ba yadda za a yi ta iya gamsar da mijinta kuma ta gamsar da kanta ko shi ya gamsar da ita in ba ta je ta aikata wannan istimna'in ba. Kun ga wannan duk abubuwa ne, athari ne gaira malmusa. Na'am. Wa yatarattabu ma ala dhalika, hakan zai shiryu akai futurul jinsi ma'aha, wato abin da zai samu, wato abin da ya shafi al'aura tare da ita, mimma ya da'uhu fi ma ba'da ila tafkiri, abin da zai bayi zuwa tunani fi talaq akan saki. Namijin nan ba ta gamsar da shi ko kuma baya gamsar da ita, ya kasa gane kanta, ko kuma ita take aikata ma ba lallai ba ne ma ta buƙaci cewa ya me ya sake ta, a shi karan kansa, domin baya samun abin da yake so. Da haka in ba Allah ya sa tana cin karo da irin waɗannan bayanan ba, to sai ya ga me saki ya afku a ciki. Wazzawaji bi imra'atin ukhra, sai kuma ya auri wata mata ta daban. Haka ma maza ana samun wannan matsala, ya auri wannan ba a samu abin da ake so ba, to sai me ya sake ta ya ƙara auren wata. Tahaqqaqa lahu dhalika, ta iya tabbatar masa da haka. Li ishba'i mafqudu zannan minhu anna mushkila fi zawjatihi ula, sai ya ga cewa a to ai auren farko da yayi yana ganin cewa mata ce mai matsala, yanzu kuma ya ƙara auren, still now ya ƙara samun mai wannan matsala. To sai ya ga cewa shi ya ɗauka matsalar da aka samu daga matarsa, wato matarsa ce da shi. Da kuma ya ƙara wani auren sai ya ga cewa a'a, to still ko matarsa ce ta farko take da wannan matsala. Fa yutlaqu, sai ya ga ya saki wannan matar. Kun ga biyu kenan. Summa yatazawwaju bi ukhra, sannan ya ƙara auren wata. Wa tabqa nafsu mushkila, ta wanzar da wannan matsalar dai da aka samu a baya. Aw annahu yabqa ala zawjati, ko kuma ya afkar da wannan matsala a matarsa. Walakinahu yalja'u ila wasa'il muharrama, sai ga ya juya zuwa wasu, wato wasu ayyuka wanda suke na haramci.
Li tahqiqi zalika, domin ya tabbatar da haka, faqad asbaha hadha miskin, sai ga wannan miskinin, wato wannan wanda ba shi lafiya, wato mai aikata istimna'i, ya waye gari dakhil halqa mafquda, sai ga ya faɗa wani koma wata ke taɓata min muharramat, daga abin da suke muharramai, amla fil wusul ila gayati, wanda zai iya bayu zuwa kololuwa. Walayatahu ilmun anna mushkila kanat munzul bidaya fi adati sirriya, sai ga cewa to aiko ina sauraron bayanai akan wannan istimna'i, aiko na yi shi shekara 10, 15, 7, 8 a baya. Ina jin wa'annan matsalolin gashi da daina na kai shekara kaza, wa'annan matsalolin da suke damuna, ashe wannan matsalar ce take bibiya na har yanzu. Ashe ni nake da wannan matsalar, ba wai iyali na take da wannan matsalar ba. Ina fatan mun fahimta. Wa muqawwamata wa dalila ala dhalik, dalili akan haka, anna alladhi lam yakun yumarasatu, wanda bai kasance yayi masturbation ba, la yasul tilka marhala, ba zai kai wannan matsayi ba na cewa ya saki wannan ya auri wannan, ya saki wannan ya auri wannan ba. Muna fahimta? Mai inaya wal jaji wal jahudi, da ƙoƙarin wusul ila ishba'i, domin ya kai wa wajen ƙarfin sha'awa ko motsa sha'awa, fa aqalla halal, mafi ƙarancin wato halal, yakfihi, ya ishe shi, li tahriki shahawatihi, domin ya motsa sha'awarsa, wal wusul ila qadhafi, ya kai zuwa wato fitar da wato sperm ko mani, wal istimta'i ma'a, da kuma ji da kansa da matarsa wannan daɗin. Wal amru nafsuhu, abin da yake wato al'amarin da yake kansa, ya tatbiqu ma'an nisa, zai taɗabiƙiwa, zai ɗabbaka abin tare da matarsa, illa anna imra'atan, sai da ita matar, qad takhfi, tana iya ɓuya, hadhihi haqiqa, wannan haƙiƙa, wannan tabbacin, aksaru, mafi yawa, wa qad tasbiru, kuma sai ga ta yi haƙuri, wa tahammalu, ta ɗauki wannan haƙurin, idza kana imanuha kafilan bidhalika, idan har imani tana da ƙarfi a kai. Wata ma za a ga mai wayewa, kaga tana nema wa mijinta magani. Kun san duk matar take nema mijinta magani ta abin da ya shafi wannan matsala ta al'aura, wallahi mutumiyar kirki ce. Yan uwa, amma a yi haƙuri, waɗanda ba sa nema kar a ce ba mutanen kirki, duk da dai mazan mu ma muna ta matsala. Idan mace tana kawo wannan abun, tana kawo wani lokacin sai ka yi zargin ko magani take baka don ta mallake ka da sauran, domin al'adar mu ce ta Hausa Fulani. To ba wai wasu daga cikin Hausa Fulani, yan uwa, ba wai laifi ba ne dan mace ta nema wa mijinta magani, tunda da ya je tana da ƙarfin sha'awa, ya je ta je ta aikata abin da ba shi ba ne. Kun ga menene? Ita tana laifi, shi yana laifi, gwara a taru a taimaki juna. Bidhalika wa illa qad tas'a li ta'wid bi ahadi hulul muharrama. Kaji ko? Idan har ba ta riƙa taimaka masa ba wajen nema lafiya, to sai ga ya bayu zuwa menene? Ita ma ta je ta aikata wani sabon. Yan uwa masu albarka, kamar yadda na yi bayani a ɗan baya-bayan nan kaɗan cewa wato mata suna amfani da abubuwa, wata na amfani da gindin brush wajen farko, wata na amfani da ɗan yatsa ɗaya tana sa shi a gabanta matancinta, wata yatsa biyu, a haka a haka yatsa uku, wata huɗu, wata hannun ma take sawa gabaki ɗaya, wa iyazu billah. Wasu na amfani da gindin brush na wankin baki, wasu na amfani da kendir, wasu kuma suna amfani da butun-butumi na roba na azzakarin, wato na azzakari wanda za a gan shi na Turawan nan. Ya dai danganta, suna amfani da cucumber. To waɗannan abubuwan suna da matuƙar illa wato a matancin 'ya'ya mata. Duk abin da mace za ta sha, za a ga ba za ta samu abin da take so ba. Shi ne ke haifar da warin gaba. Ita kanta za ta riƙa jin wannan warin gaban. Sannan kuma duk wani abu za ta yi na matsi, ba lallai ba ne ya matse ta. Shi ne za a ga an samu zargi tsakanin miji. Ya zo miji ya ga abin da bai taɓa tsammani ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da matasan mu baki ɗaya. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari a daina wannan abu, yana da illa. Wanda yake sha'awa ko take sha'awa, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana da haɗari. Domin yana kashe gaban namiji gabaki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da matasan mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.